Allazi yabsiru biha, dan zamo basaruhu, zamo ni ne ganinsa, allazi yabsiru bihi, wanda yake gani da shi, wa sam'uhu allazi yasma'u bihi, wa rijluhu allazi yamshi biha, wa yadahu allazi yabtishu biha. Ma'ana ne zan zama jinsa, zan zama ganinsa, zan zama hannunsa, zan zama kafansa. Ina ma'anan zan zama jinsa? Zan zamo ba abin da yake so ya ji sai alheri. Zai zamo ba abin da yake son ya gani sai abin da Allah ya halatta masa ya gani. Kenan da za a sa fim na batsa, sai ci inna lillahi, sai jiran shi ya ɓaci. Da za a sa rawan disco da mata suna bayyana tsireci, sai ji baya so. To alaman yaron gumi na filfili, Allah kuma ya kusanto da shi. Amma idan aka sa fim na batsa, mata da tsireci a waje suna rangwada, sai ya je na mishi daɗi, alaman yana nesa da Allah. Jama'a, muna ganewa? Allah ta'ala ya tsare mu. Na'am.
Allah yana fata, yana roƙon dakta da fatan ya sha ruwa lafiya. An yi nasiha wa iyayen yara da suke tsine wa 'ya'yansu.
Wannan bala'i ne, mutane kuma sun saba, zai ce tsinannen yaro. Wannan babban kuskure ne. Addu'an iyaye yana kama 'ya'yaye. Uwa ko uba idan ta tsine ma yaro, yaron yana tasirantuwa da wannan tsinuwan. Don haka ya kamata a ce tuni an daina wannan. Kar ka yadda duk abin da yaro zai yi ka ce tsinannen yaro. A'a, karki ma ɗanki baki, kar ka ma wa ɗanka baki saboda ɓacin rai, saboda bakin zai kama shi. Allah ya tsare mu. Na'am.
Dakta ya ce da fatan ka sha ruwa lafiya, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Wani mutum zai iya sai da zakar amfanin gona da ya cire don ya bayar, amma sai ya sayar ya ba da kuɗin ma waɗanda yake so ya ba su, kuma gashi ba sa kusa da su.
An yi saɓani wajen malamai, shin cewa za ka iya ba da shi a kuɗi ko ba za ka iya ba da shi a kuɗi ba. Wasu ka ce za ka iya ba da shi a kuɗi, wasu ka ce a'a, iya amfanin da aka ce za a bayar shi ne za ka bayar. Amma zance mafi ƙarfi, mafi maslaha shine za a duba wanda za ka ba shi menene ya fi so, saboda yanzu abin ba naka ba ne, masara ne ka noma, ga iya zakka, to wannan wanda ka ware sunan shi na talaka ne, ba naka ba ne ba. Shi ne talaka yake da mallakan masara a hannunka. Dafo za ka duba idan ya fi son kuɗin, to ba wani abu, ka taimake shi ne idan ka riƙe masaran ka bashi kiman, ko ka sai da masaran ka bashi kuɗi. Amma in dai ya fi son wannan kayan ne, to wannan kayan ne za ka bashi. Ai an gane?
Ya haɗa da cewa wai saboda wanda za a bashi baya kusa.
E, mafifici shine ka ba da zakka matalakan da kuke rayuwa tare da shi, saboda akwai hikimomin fitar da zakka bayan kasancewar shi taqarrub ne, ma'ana neman kusanci ne zuwa ga Allah da aikin lada, kuma Allah ta'ala yana son a samu zaman lafiya tsakanin have and have not, ma'ana da mai kuɗi da talaka da suke zaune guri guda, ana son su zauna lafiya. Ya ne za su yi su zauna lafiya? Ba shi da shi, ya ga ana kan wucewa, ka zo shi ka jera buhu 30, buhu 50, buhu 70, duk kai ka noma, an caske, an sheƙe, an ɗinka. Shi kuma ya je gona da ƙyar ya samu rabin buhu. Kuma gane ba ne ba?
Malam, kila ma tana shi kan kura ne dan.
Yawwa, kila ma koren ya shafe shi, ya shiga gidansa, ya yi kaza, ya yi da sauransu. To sai ka ɗinke abin ka cas, shi iya abin da ya gani kawai ya gansu a ɗinke ne. Kuma gane ba? To fa ranar da ka takale shi fa za a yi bala'i, domin zai ga ba amfanin kuɗinka. Wallahi tallahi za a yi bala'i, ko a bisa kuskure ka taɓa mishi ko ɗan kaza ne, sai ka biya. Ka gani, wannan abin ne yake zuciyar shi. Amma da ya ga buhuna kazan nan, can an jima kuma sai ya zo ya ga wani rabin buhu, an ce wani ne ce a baka, za ga Allah sa albarka, Allah ji kan iyaye, Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza, yayi maka addu'a, kuma addu'ar shi Allah ta'ala zai karɓa. Sannan ka zauna lafiya da shi, sannan kuma ka me ka cika haƙƙin Allah da ya bayar. Shi yasa aka fi son zakka ka dinga bayarwa a inda ko a talaka wanda kake abin ga kake zaune da su. However, idan wani dalili ya sa ka kai ma wasu talakawan a wani wuri, Saboda wala Allah ka san buƙatansu ko? To shikenan yayi.